Kwance sanda ya sati guda bai juya gadon bayansa ba a asibiti. Shi wannan janda wacce uwar tsiya ce ita wannan. To waɗannan abubuwa duk mun bar addini ne, mun bar musulunci. Sai ga wata naƙisa, ma ma'ana naƙisa, naƙisa tauyayya, naƙisa, yawwa, la nafisa, naƙisa, naqisatal aqli wad din, jahilatun ani shari'a wal mu'amalat, naƙashashiya, tauyayya a hankali, tauyayya a addini, sannan jahila a addini, jahila a musulunci, jahila a duk wata matafiya. Kuma wannan ita ce maganar da muka yi ranar Juma'a, cewa suna daga cikin wanda suka assasa rahin tarbiyya a arewacin Najeriya. Kuma wannan ba ɗaya ne daga cikin irin abin da suke yaɗawa 'yan matanmu ba. Na ji wasu masu tsamin baki a cikinsu sun fito suna min raddi, suna cewa wai ai abin da muka faɗa ba haka ba ne, an musu ƙazafi. To kafin ni ne muku ƙazafi, in kun ce ƙazafi ne muku, Abdullahi Amdaz ya yi muku ƙazafi. Ai ɗaya ne daga cikin ku, ɗan Kannywood ne shi ma. Ku fara tuhumarsa da ya muku ƙazafi kafin ni ku ce na muku ƙazafi. Abdullahi Amdaz an kira su a Hizba, Malam Daurawa yana zaune a gurin. Yace a gidansa akwai fim ɗin da ya hana, ya ce kar a yadda a kama shi a kalle shi. Yace saboda gaba ɗaya fim ɗin gaba ɗaya rashin tarbiyya yake koyarwa da rashin mutunci da fitsara. Abdullahi Amdaz ya faɗa, ina da bidiyon akan wayana. Yace kuma sannan wannan harkar da kake gani, yace wani harkar kawalci ne kawai aka yi masa wata 'yar kwaskwarima. Na ce musu kawale, sun ce na musu ƙazafi. To ku fara tuhumar Abdullahi Amdaz, shi ya fara cewa ku kawale ne kafin ni ran Juma'a na faɗa muku. Haka ne ko ba haka ba? Aminu J Town ma ya faɗa. Ku fara ƙara Aminu J Town, ko ku fara tuhumarsa kafin ni ku tuhume ni. An gane maganar da kyau ko? Ya faɗa. Yace dan haka suna promoting lesbian, suna promoting maɗugo, suna promoting kaza. Ka je ka bibi bidiyon Abdullahi Amdaz, shi ya faɗa. Akwai wani something tantiri, shi ma ina da bidiyon sa, ka je ka ji. Akwai wani something madagwal, yawwa, shi ma ka je ka ji bidiyon sa. Ku fara ƙarar waɗannan. To ita ma ta faɗa ko? To Hadiza Gabon ta ce bata yadda wani ya kai yasa industry ba. To saboda haka waɗannan abubuwan ba wai mun faɗe su da molanka ba ne, mutanen ku su suka fara tabbatar da cewa ga yadda kuke. To ku fara tuhumar su kafin ni ku tuhuman. In kun tuhume su suka gagara kare kansu daga abin da suka faɗa, don mu ma ruwaya muka yau daga gurin su. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa, wa shahida shahidun min ahliha. To ga hinan abin da Naqisa ta zo tana yi, wai har tana cewa wai iya abin da za ka yi wai game da ɗa shine fa ka ce maka addu'a. To wanne ɗa ne kake da garantin wai zai ma addu'a? Ka manta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ma tabnu adaman qada amaluhu illa min thalath. Idan mutum ya rasu komai nasa ya yanke sai abubuwa guda uku: sadaqatun jariya aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. To yanzu abin da muke tambayar ki na qisa, kina so ki Musa maganar Annabi Muhammadu ne? Kina so ki Musa maganar manzon Allah sai mu miki lamba. Kuma da kika ce ba za ki bautar aure ba, ki je ki zama wata baiwa a gidan miji. To Fatima yar gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta yadda da wannan saboda sunnar babanta ne, domin babanta ya ce annikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni.
Aure sunnata ne, duk wanda ya watsar da sunnata ni ma ba ni ba shi. Don haka muna alanta miki, ki sani wannan magana da kika faɗa kina barranta kanki daga Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, har yanzu fa ban ce komai ba, ina da huɗuba ran Juma'a akan wannan qadiyar. Wallahi akwai huɗuba akan wannan qadiyar, akwai huɗuba ta musamman. Yawwa. Kuma dole ki yi da bautar darakta da producer, kuma ba lada. Saboda haka wallahi in dai muna rayuwa, muna kuma numfashi, kuma muna zama kan kujerar karatu da lafiyar mu, to ba za mu bari ku ci mutuncin addinin Allah mu rabu da ku ba. Wallahi ba ku isa ba. Wannan shine. Duk abin da kuke yi na shegantaka, bidiyo nawa aka fitar naku na tsaraici, kuna ta yi wa kanku tonan silili, a ce an fitar da tsarecin wance, an fitar da tsarecin wane, an fitar da tsarecin wance, har ma ku zo ku ɗora abin a midiya ku da kanku, har ku dinga alfahari da abin, update, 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 ga update na kaza, ga update na kaza. A baya can mutum nawa aka samu a cikin ku wanda bidiyon su na BF ya fita? Yadda Turawa, ‘yan iskan Turawa matsiyata suke yin mu'amala da matansu kamar karnuka da awaki, haka ake yi da ku fa. Kuma kun fitar da bidiyoyin, ga su nan. Wani zai zo da tsamin baki, na sake je kawo magana, billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka mu ci gaba da nazari akan addini kuma da karantar da mutane. Na sha faɗa cewa waɗannan mutanen so suke ƴan matanmu sai sun lalace, sun guji aure, sun nisanci aure da sunnar Manzon Allah. Kuma abin da suke promoting kenan. Kowace ta fito ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Ga manyan mutane nan suna ta aure da 'ya'yansu, shugabannin ƙasashe. Yanzu ga shugabar Tanzania, shugabar ƙasa ce musulma, ta ce tana alfahari a matsayinta na shugabar ƙasar Tanzania, tana alfahari, tana jin daɗi ta je ta ofis a zo a yi mata biyayya a matsayinta na shugabar ƙasa, ta dawo gida kuma ta yi wa mijinta biyayya a matsayinta na matar aure. Ta ce wannan abin yana burge ta. Kaji matan ƙwarai. Ta je ta ofis a yi mata biyayya, ita ce shugabar ƙasa, ta dawo gida kuma ta yi wa mijinta biyayya, matar aure ta yi ta. Ta ce kuma abin burgewa ba ma ita kaɗai ba ne matarsa, matansa uku. Ba ita kaɗai ba ne matarsa, matansa uku mijinta, mijin shugabar ƙasa. Ai mijin excellency excellency ne shi ma ko? Kamar yadda matar excellency excellency ce ita ma. Ko ba haka ba ne? Ya zama Malai ya ce tunda ana cewa first lady matar shugaban kasa ko matar gwamna, to yanzu shi dai a kira shi first boy ne kan, ko kuma first man dai za a kira shi ko? Kuma ta fi ta kyau, ta fi ta mutunci, kuma har ta mutu ba za ta kawo mota ba. Ko ba haka ba ne? Ba za ta kawo mota ba. Saboda haka ma sake ji kin yi wata magana. Mu je mu karatu. To shine yake cewa alaysat idha hadat lam tusalli wa lam tasum fa dhalika nuqsanu diniha ko? Sai ce fa in samatil haidu aw in nufasa, idan mai jinin al'ada ta yi azumi ko mai jinin biki, lam yujzihuma, azumin su bai yi ba, bal ma sun saba wa Allah. Domin mai Ahalari ya ce duk mutumin da ya zo ya yi sallah ya yarda da yaƙinin bai da alwala, mai Ahalari ya ce ya zama kafiri. Me dalilin da yasa ya kafirta shi? Saboda ya zama kamar izgilanci da wasa da addini, ko ba haka ba ne? Kuma Allah ya faɗa cewa qul abillahi wa ayatihi kuntum tastahzi'un La ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Duk mai izgilanci wa addini ya fita a musulunci. Da haka duk wanda zai zo ya sani da gangan bai da alwala, yace Allahu akbar zai yi sallah, mai ahlar yace ya zama kafiri. To haka duk matar da da gangan ta san tana jinin al'ada ko jinin biki ta ɗauki azumi, to ta fita, ta sauka shalda, dan ta yi wasa da addinin Allah. Ina fata an gane. Sai dai idan bisa jahilci ta yi ko rashin sani, to sai a ankarar da ita. Don haka idan ta yi azumi, azumin ma bai yi ba. Wan nufasa'i a fali hadisi Abi Sa'id radiyallahu anhu qala okay, li'anna min shuruti as-sawmi at-taharatu ko min al-haid wan nifas, domin daga cikin sharuɗan karɓar azumi dole sai mace ta zamanto tana cikin tsarki game da jinin al'ada da kuma jinin me. Sai ce wa yajibu alaihi mal qada'u, kuma wajibi ne akan su su ainihin wato menene, rama wannan azumi. Azumin bai yi ba, sun sha wahalar banza, kuma dole idan Ramadan ya wuce sai sun rama wannan azumi. An Aisha ta qalat kunna nahidu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i salah. Nana Aisha take cewa mun kasance a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ana umartar mu da mu yi ainihin wato da mu bar azumi kuma mu bar sallah a lokacin manzon Allah muna jinin al'ada. Fa nu'maru bi qada'i sawm, daga baya sai a umarce mu da mu rama azumi, wala nu'maru bi qada'i as-sala, amma ba umartar mu da mu rama menene, mu rama sallah. An gane maganar da kyau ko? To naga an miko takardar lokaci, kafin ku tsaye da ni ma barin tsaya, saboda akwai abu guda biyu da zan cika ta da shi. Abu na farko, akwai wanda ya turo tambaya ne, yace Allah ya ƙara wa malam lafiya da amin summa amin, da imani da kuma kuɗi masu albarka. Yawwa, yawwa, in da lafiya babu kuɗin da lafiya zaka ci, ai akwai matsala. Ai in kana nan gar lafiyar ka kalau, to a ce akwai shaida kuma. Yawwa, a ci gaba da bayarwa kuma ko? To madalla, Allah ya bamu wanda zamu bayar, mu ci mu bayar mu ma. To shine yake cewa a tambaya ta akan azumin Tasu'a da Ashura, shin ya halatta a yi azumin 9 kaɗai ko 10 kaɗai? Ina son ƙarin bayani akan abun da ya tabbata a sunna. Bisalam. To insha Allah kuwa zaka ji bayani yanzu. To azumin Tasu'a da Ashura dai azumi ne na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na farko dai, in dai ka je ka karanta littafin sifatu sawmin Nabi sallallahu alaihi wasallama fi Ramadan, siffar azumin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Ramadan, za ka ga cewa ya kawo a tarihin musulunci ma azumin Ashura shine farilla kafin zuwan Ramadana, shi ake yi a madadin Ramadana. Ana cikin yin sa ne sai Allah ya sauke ayar azumin Ramadana kuma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mutane cewa a daina yin azumin ta Ashura a matsayin farilla, a dawo ana yin azumin Ramadana shine yanzu farilla. Ina fata an gane. To amma sai shi azumin Ashura ya koma sunna, tunda da farilla ne. Ina fata an fahimta. Sai dawo sunna maimakon farilla, tunda an canza shi da Ramadana. Wannan shine hakikanin abin da ya faru. To azumin nan na Ashura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sa. To lokacin da ya zo garin Makka, a ma'ana ya baro danginsa a Makka suna yi, da ya zo garin Madina ya ga suna yi, sai tambaya me yasa suke yi? Sai aka ce ai saboda a yau ne Allah ya tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna. Sai ce to ai mu muka fi cancanta mu yi wannan azumi game da Annabi Musa, mu taya shi murna da shi da jama'arsa sama da Yahudawa. Don haka ni ma zan yi, amma idan shekara ta dawo za mu ranar 9 kuma mu ranar nawa? Mu ranar 10, don mu saɓawa Yahudu. To malamai suka ce Annabi bai dawo wannan shekara ba, Allah madaukakin sarki ya ɗauki rayuwar shi. To amma tunda ya ambata, to ambata wasa ma ta zama sunna, domin dama daga cikin sunnoni akwai kauliya, akwai fi'iliya. Wato akwai sunnar da Annabi ya faɗe ta, akwai kuma wanda ya aikata ta, akwai kuma wanda ya faɗe ta kuma ya aikata ta, akwai wanda ya faɗe ta bai aikata ta ba, Akwai wanda ya aikata ta amma bai furta ta da bakinsa ba, amma an ga yana yi, aka ɗauko ana yi, ana ce mata sunna taqririyya. Ina fata an fahimta. To wannan kenan. Dan haka tunda annabi ya ambata, duk da bai yi ba shi, to ya zama menene? Ya zama sunna, sunna qauliyya kenan. To saboda haka sai aka ci gaba da yi. Daga cikin falalar wannan azumi, kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim daga Abu Qatadat al-Ansari, cewa azumin yana kankare zunubin shekarar da ta wuce. An gane magana da kyau ko? Saboda haka bisa ga lissafin mu na nan Najeriya wanda sarkin musulmi ya sanar, gobe ne Tasu'a, jibi menene? Ashura. To tambayar da malam yake yi, na haɗa bayanan ne gaba ɗaya. Na ɗan yi magana akan asalinsa da kuma falalarsa. To sannan kuma me hukuncin me yi yayi Tasu'a bai yi Ashura ba, mutum yayi Ashura bai Tasu'a ba? Magana mafi inganci, mutum ya yi su duka shine abin da ya fi tabbata, kuma shine abin da sunna ta tabbatar. Amma in wata larura ta sa ka samu ɗaya baka samu ɗaya ba, sunna ta tabbatar da wannan, kuma kana da ladansa. In Tasu'a ka samu kai, ko rashin lafiya, ko uzurin tafiya, ko wani abu ya sa baka samu kai Ashura ba, azumin ka na Tasu'a yayi. In kuma baka sami yin Tasu'a na gobe ba, sai kai na Ashura na jibi. Ina fata an fahimci magana. To sai ka abun nan shi ma yayi. To sannan wannan azumi, jama'a, mu yayata shi, mu yayata shi ya zama sunnar manzon Allah. Da na tahi tsokana ne masa hira, na tura wani kasurgumin dan Shi'a, kasurgumin dan Shi'a da ka sani a garin nan, sai na tura masa da aka yi abin nan dan flyer haka na abin nan sanarwar mu game da azumin, sai na tura ba. Dama na tura in ji me zai ce. To sai mun voice ya ce mun, ba nan ma kar na sa wasu gane muryarsa ba da na saka. Ya ce, "Malam, muna muku fatan alheri, a yi azumi lafiya, amma mu a mazhabar mu ta Shi'a," dan shi baya boyewa, baya boyewa, "mu a mazhabar mu ta Shi'a wannan azumin ba ma yin sa. Mu wannan ai lokaci ne na bakin ciki da kuka da sharba hawaye da fata majina." Nace, "To ba ku ta yi ba?" Shi ma ya ma raddi ko? So saboda haka har yan bid'a da yan Shi'a duk ku ta tura musu, ai ta sakawa a status. Ina fata an fahimci magana. Na farko, kana da ladan yada sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, jama'a, haka ake yi wajen sanar da mutane meye shari'ar manzon Allah. Kar kai wasa da wannan damar, ka saka a status, ka sa a Facebook, ka tura Telegram, ka tura Facebook, ko ina group group ɗin nan duk ai ta fantsamawa.